Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Duniya, muna kowa fatan alheri da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da wannan rana, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan makaranta mai suna Siraj Umar TV. Idan yanzu ka fara sauraron mu ko yanzu ka fara sauraron mu, a ranar alamar ƙararrawa shi zai baka dama muka sake sabon karatu zai zo zuwa gare ka kuma zuwa ga cinye da Allah. Barkanmu da wannan rana ta Alhamis mai tarin albarka, wacce take ta yi daidai da 20 daidai ga wata na 11, daidai da 29 ga wata na Rabil a Jumada Awal 1447, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A yau za mu kalli wani karatu da muke yi da muke cewa duk ƙarshen wata in ya zo sabon wata za mu ɗora karatu akan abin da ya shafi manziloli. To yau Allah da muna tare da wasu manziloli guda 10 wanda ka saurara ka ji su, za su amfane ka. Manziloli guda 10 a cikin wanda za mu faɗa. Ka riƙe su, ka riƙe ranar su, za su taimake ka akan aikin rayuwarka da izinin Allah. Akwai wanda za ka yi wani aikin, wani kuma ba za ka yi ba. To kamar inda za mu kalli wannan wata, idan mun kalli wannan wata na Jumada Awwal ya ƙare, kuma a yau ɗin nan ya ƙare, an samu haihuwar wata a misalin ƙarfe 7 da minti 47 na safiya agogon Najeriya da Nijar da kamar Chadi. Lokacin ya zo ne da ƙarfe a ainihin ƙarfe 6 na safe da minti 47 agogon GMT da Ghana da Burkina Faso. A lokacin ƙarfe 9 na daidai na safe da minti 47 agogon ƙasar Saudi Arabia da sauran wasu ƙasashe, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wannan wata tun daga lokacin da aka haife shi zuwa wannan lokaci ƙarfe 7 da minti 47 na safe a na yau kenan, ranar Alhamis kenan, ya samu minti 42,900 da tamanin da, wato minti 42,800 da a 62. Watan da ya samu minti 42,862, wannan wata haka ya samu wannan mintuna. Wannan in ka buga su akan awa zai baka kwana 29 ne da awa 18 watan ya samu. Watan ya samu kwana 29 da awa 18 da minti 22 da wasu 'yan sakanni haka za su kai 11. Idan ka buga kilomita, wannan wata ya samu kilomita a miliyan 2 da dubu ɗari biyar a miliyan 2 da dubu ɗari biyar da dubu a da dubu ɗari biyar da saba'in da ɗaya a ainihin da 731. Ya cinye manzololi guda 28, ya cinye burjai guda 12. Sannan a yau ɗin nan idan muka kalli wata, za mu kalla tun daga ranar da aka fara hijira zuwa yau. Daga da aka hijira zuwa yau an samu watanni 17,300 da ainihin 57. Watanni 13,000 a 17,000, wata 17,357. Sannan watannin da suka cika suka yi kwana 30 30 su 9,000 ne, a wata 9,000 ne da 208. Watannin da suka yi kwana 29 tara su 8,149. Idan ka buga, in ka haɗa wannan kai wannan ka buga yi sau 30, wannan ka buga yi sau 29, abinda zai baka kwana 512,000 da kwana 561. Yau haka lissafin yake. A yau rana wata ya ƙare, rana wato a wannan wata ya ƙare. A lokacin da aka samu muƙarana, an samu muƙarana misalin ƙarfe 7 da minti 47 na safe a cikin burjin Akarabu akan daraja 29. Wato lokacin rana da wata suna cikin burjin Akarabu akan daraja 9 kenan, wato akan daraja 20 da ainihin 8 kenan zuwa 9. Sannan rana da wata suna cikin manzilar Shaula akan daraja 5 a yau ɗin nan kenan. Sannan sanyi yau shi ma yana da kwana 5 kenan, haka lissafin yake. To idan muka duba a gurguje, saboda karatun namu akwai tsawo kuma akwai ɗan ɓata lokaci, za mu ga a yau za mu kalli wato wata manzila ce take aiki kuma har ƙarshen wannan wata. A yau manzila ce, yau wata ya ƙare, za mu fara daga manzila gobe. A yau wata yana cikin, yanzu biyan da muke, wata yana cikin manzilar Shaula. Wata yana cikin manzilar Shaula. Ya shiga Shaula tun jiya Laraba da yamma wajen ƙarfe 5 da 'yan mintuna har zuwa wayewar garin yau aka samu muƙarana, har zuwa yau ɗin nan na dare wajen ƙarfe ainihin 7 na yamma, wajen magarba kenan na yau, wata zai shiga, zai fice daga cikin manzilar Shaula, zai shiga Nu'aim. Da haka a gobe Juma'a manzilar Nu'aim ce take aiki.
A saurara a manzilolin da za mu faɗa, ka riƙe lokacinsu. A ƙarshe za mu kawo karatu, kai za ka fitar da manzilolin da muka faɗa da kanka domin ka je ka yi aikin da za ka yi. A riƙe lokacinsu da kama su. Gobe ne 1 ga wata Juma'a, wato gobe 1 ga wata a Juma'a, manzilar da wata yake ciki a gobe ita ce a Nu'aim. Kuma a yau ɗin nan za ta fara aiki tun yau da dare ƙarfe 9 na dare. To amma ta gobe ce, amma za ta kama tun yau ƙarfe ainihin 7 da minti 5 na yamma na daren nan yau Alhamis kenan. Zuwa wayewar garin gobe ƙarfe wajen 9 na dare. A gobe Juma'a manzilar Nu'aim ce take aiki, za ta fara aiki ƙarfe 7 da minti 5 na daren yau kenan. Sannan sai ranar Asabar shine 2 ga wata, manzilar Bulda ita ce za ta fara aiki, za ta fara aiki tun a gobe Juma'a ƙarfe 9 da minti 2 na dare. Ranar Lahadi manzilar Sa'adu Zabiha ce za ta fara aiki, wato take aiki, ita ce 3 ga wata, za ta fara aiki tun ranar Asabar ƙarfe 10 da minti 52 na daren Asabar zuwa waye garin Lahadi kenan. Sannan sai ranar Litinin shine 4 ga wata, Sa'adu Bula'a za ta fara aiki tun ƙarfe 12 na dare, 12 da rabi na dare. Misali kamar a ce gobe ne Litinin, to kama tun a daren yau kenan 12 da rabi na dare za ta fara aiki zuwa wayewar gari. Sannan sai ranar Talata shine 5 ga watan, a wane wata ne ma tukunna? Jumada Sani ko? Jumada Sani, wata na shida kenan. Shine wato ran Talata wata yana cikin mamlar Sa'adu Sa'ud a ƙarfe 1 da minti 52 na dare. Ita ma ma'ana daren da yake wucewa misali kenan, daren ranar. Kun san a ƙa'ida dare Allah yake fara yi sannan sai rana. A ƙa'ida dare ne a gaba sannan sai rana. To da daddaren suke kama zuwa wayewar gari. Kaga shine ma'ana duk wanda muka ce da dare, to da daren da ya wuce, misali kamar a ce gobe Juma'a, to a daren yau. In aka ce Alhamis, a daren jiya, ma'ana daren sai wayewar garin, daren sai wayewar garin. Sai misali in aka ce kamar da muka ce ran Talata ƙarfe 1 da minti 52 na dare, to ba ran Talata, a'a, mana daren da ya wuce, mana daren wato Litinin da dare zuwa wayewar garin Talata shine muke magana. Sannan ranar Laraba Sa'adu Ukubiya ƙarfe 2 da minti 51 na cikin dare zuwa wayewar gari kenan har zuwa wannan. Sannan sai Faru Muƙaddam ƙarfe 3, ita ce ranar 7 ga wata, ran Alhamis kenan, a rana irin ita yau kenan. Faru Muƙaddam ƙarfe 3 da minti 22 na dare, shi ma na cikin dare kenan. Sannan sai ranar Juma'a ita ce Far'u Mu'akkar, 8 ga wata kenan, ƙarfe 3 da minti 17 na dare. Sannan sai ranar Asabar shi ma a manzilar za ta yi aiki, wato 9 ga wata kenan, manzilar Baɗin Hut za ta fara aiki tun ƙarfe 2 da rabi da minti 2 na dare. Ma'ana kaga tun da manzila ce ta ran Asabar, to tun Juma'a kenan za ta fara aiki ƙarfe 2 na cikin daren wannan Juma'a din, ma'ana da daren zuwa wayewar garin Asuba, 2 da minti da rabi da minti 2 na dare. Sannan sai ranar Lahadi 11 ga watan a Rabi Thani, wato Jumada Sani, ita ce Nuɗuha, ƙarfe 1 da minti 6 na dare. Sannan Litinin shine 12 ga watan, manzilar Buɗayin ƙarfe 11 na dare. Kaga shi ma daren da ya wuce kenan zuwa wayewar garin a Litinin ɗin kenan. Sannan sai ran Talata, manzilar da za ta yi aiki Talata ranar 13 ga wata ita ce Surayya, ƙarfe 8 na dare. Shi ma kamar a ce yau ne Talata, to daren da ya wuce shine za ta fara aikin zuwa wayewar garin yau har zuwa yamma. Sannan sai ranar Laraba 14 ga wata, manzilar Ɗabaran ita ce za ta yi aiki, ita kuma tun ƙarfe 5 a kamar na yamma kenan. Kaga shi kuma misali kamar a ce ranar Laraba muka ce ko, to ran Talata za ta fara aiki tun ƙarfe 5 na yamma zuwa wayewar garin a wannan. Sannan sai ranar Alhamis a 15 ga wata, haka a ce za ta yi aiki ƙarfe 1 na rana ranar Alhamis. Ranar Alhamis, in ranar Alhamis ta kama, to ran Alhamis din za ta kama ƙarfe 1 na rana har zuwa gobe. Ta gobe ce ta kama ran Alhamis, wato ta Juma'a ce ta kama ranar Alhamis kenan a na rana. Sannan sai ranar Juma'a din kuma again 16 ga wata, manzilar Hana'a ce za ta yi aiki ƙarfe 9 na safe. To kaga nan kuma an samu canji. Misali a idan 14 ga wata manzilar Ɗabaran ta kama ƙarfe 5 na yamma zuwa wayewar gari, wato taran Talata ranar 13 ga wata, wato ranar 14 ga wata Ɗabaran ita ce za ta kama aiki, amma za ta kama aiki tun ranar Talata zuwa wayewar garin Laraba Ƙarfe 5 na yamma, kaga ta gama aiki kenan. Ita kuma taran Alhamis za ta fara aiki tiran Laraba ƙarfe 5 na yamma zuwa wayewar gari, zuwa ƙarfe 1 na rana, ta gama aiki kenan. To ita kuma ta Alhamis ɗin, ta wannan ranar Alhamis ɗin, za ta fara aiki tun ƙarfe 1 rana ne nan. Ita kuma ta wannan Alhamis ɗin, ranar 15 ga wata kenan, za ta kama aiki ƙarfe 1 na rana da minti 2 zuwa wayewar gari. Taran Juma'a kuma za ta kama aiki, kaga ita wannan ɗin bata fi awa 20 da 'yan kai ba, bata fi awa 20 ba ma da 'yan motsi haka. Ita kuma taran Juma'a to za ta kama aiki ne ranar Juma'a ɗin da safe. Ran Juma'a ɗin da safe za ta kama aiki, ita ce 16 ga wata a ƙarfe 9 da minti 30 na safe. Sannan sai ranar Asabar 17 ga wata, manzilar Zira'a za ta yi aiki ƙarfe 5 na safe, ita ma za ta fara aiki ranar kenan. Sannan sai ranar Lahadi 18 ga wata, manzilar Nasara ce za ta fara aiki tun ƙarfe 1 na dare. Misali, ita wannan in ta kama aiki tun ran Asabar ƙarfe 5 na asubahi, to za ta kai har dare ne. In ta kai dare ta gama aiki, ma'ana in ta kai dare da dare Asabar kenan ta gama aiki. Ta ran Lahadi ce za ta fara aiki tun wannan ƙarfe 1 na dare a zuwa wayewar gari. To da haka za ta fara aiki haka. Sannan sai ranar Litinin, ita ce 19 ga wata, manzilar Ɗarfa ce za ta yi aiki ƙarfe 10:30 na dare. Sannan ranar 20 ga wata, shine ran Talata, Jabha ita ce za ta yi aiki ƙarfe 7:30 da minti 8 na dare zuwa wayewar gari. Sannan ran Laraba, manzilar Hassan ce za ta fara aiki ran Laraba 21 ga wata ƙarfe 5 da minti 22 na yamma. Ranar Alhamis 22 ga wata, Sarfa ce za ta yi aiki ƙarfe 3:30, wato ƙarfe 3 da minti 52 na yamma zuwa wayewar garin Juma'a kenan ta fice. Sannan ranar Juma'a din again, 23 ga wata, manzilar Iwa za ta yi aiki tun ƙarfe 3 na ran Juma'a din. Ita kuma ta ran Juma'a din sai ran Juma'a za ta fara aiki ƙarfe 3 da minti 10 na yamma. Sannan sai ranar Asabar 24 ga wata, Simaku ƙarfe 3 da kwata ita kuma na yamma. Sannan sai ran Lahadi 25 ga wata, Gufuru za ta yi aiki ƙarfe 4 da minti 3 na yamma. Sannan sai ranar a ainihin Litinin, wato 26 ga wata, Zabanan ce za ta yi aiki ƙarfe 5 da minti 25 na yamma. Sannan sai ranar Talata 27 ga wata, Ikilit ce za ta yi aiki ƙarfe 7 da minti 11 na yamma. Ran Laraba, Kalba ce za ta yi aiki ƙarfe 9 na dare. Ran Laraba kenan. Wato manzilar Laraba kenan za ta yi aiki, kaga tiran Talata kenan. In ka ji an ce dare, daren da ya wuce zuwa wayewar garin. In ka ji an ce Laraban nan, to tiran Talata da dare zuwa wayewar garin Laraba shi yake magana. Ranar Alhamis 29 ga wata a ƙarfe 11 na daren Laraba, kamar yau Alhamis 29 ga wata, nan da sati 4 kenan. To manzilar tun 11 dare za ta fara aiki, tun 11 daren da ya wuce zuwa wayewar garin yau, zuwa 11, wato zuwa abin da ya sauka shine za ta yi aiki. Mana ran Alhamis manzilar Shaula ce za ta yi aiki ƙarfe 11 na dare da minti 15 na dare kenan. To kaga zuwa wani lokacin kuma wani lissafi ne. Isa Allah yake cewa wal qamaru qaddarnahu manazila hatta adakal urjunil qadim. Wato shi wata an kaddara masa masaukai ne ya je ya zagayo. Kaga ya tashi daga Shaula, ya je ya kuma zagayowa, ya zo cikin Shaula din, a zai wuce ta kuma a cikin wajen Nu'aym haka zuwa wannan za a iya wata sabon makarna haka. Sannan akwai abubuwa da muka faɗa, muka ce akwai wasu manziloli da za mu faɗa wani in Allah ya yarda mutum ya riƙe su. A cikin abubuwan da muka faɗa akwai manziloli na lokuta. Akwai lokacin da muka faɗa muka ce lokaci kaza manzila kaza. Farko akwai manzila Hana'a. Hana'a, wannan manzila ta Hana'a, ka je ka lalabe ta a wannan watan, a wata rana take aiki, guda nawa ta zo, a wata rana take aiki, kuma da ƙarfe nawa zuwa ƙarfe nawa ne, me ba a yi a ciki ko kuma me ake so a yi. Ba a sa a sa sabon kaya a wannan awoyin nata, awa 20 da yan kai ɗin nan. Duk abin da ka saya sabo, kar ka yadda kai aiki da shi, ma'ana farin aiki, farin abu kenan. Ba a son a yi sabon aiki, ba a son a yi sabon kaya, ba a son a yi sabon gini lokacin da manzila Hana'a ta kama. Ka je ka lalabe ta gani ƙarfe nawa ce, ba a son a sa sabon kaya. Sannan aka ce fa innahu gairu mahmudul aqibati, ma'ana duk abin da aka ƙarshen abin ba zai kyau ba. Duk abin da ake so ƙarshen sa yayi kyau, to kar a yadda a yi shi a cikin manzila Hana'a. Duk abin da ake so a yi shi ƙarshen sa ya kyau abin, to kar a yi sa a manzila Hana'a.
Duk abin da aka yi shi a cikin manzilar hana'a, in dai sabon abu aka ƙirƙira aka yi a cikin manzilar hana'a, to insha Allahu ƙarshen sa ba zai kyau ba. Ko aure ne ƙarshe za a rabu. Ko aure aka yi a cikin manzilar hana'a, in dai ba abu wasu ƙa'idoji ba da za mu faɗa, to insha Allahu zai wahala kaga auren nan ba a rabu ba. In koma menene ƙarshe ne da dargima zai ƙare. Amma idan kana so ka sa sabon kayanka, aure za a yi a ciki, a yi wani abu za a yi, za ka sa sabon kaya, ko kuma za a yi wani abu, to kai ɗin da abin zai faru da kai, aka ce ka samu lubban zakar, ka samu jawi turare ne, ka samu turaren mustaki, a haɗa su a cakuɗa sai a hayaƙi da su, ko ka hayaƙa kayan, in mota ka siya a yi mata hayaƙi da shi, in mashin ka siya a mai hayaƙi, to ƙarshen zai iya kyau da izinin Allah, an karya wannan ƙwarin. Amma matuƙar ba a yi ba, to lallai ka jira ƙarshen za ka gani, ka je ka lalabe ta gani ƙarfe nawa take kama kuma wace rana ce. Manzila da za mu faɗa sannan sai nasara. Manzila ce ta takwas a jerin manziloli. Ita kuma manzila ce da ake jefe-jefe, duk wani mummunan sihiri da ake yi, ba a son a yi sihiri, amma a ciki ake kiranye, ake karya sammu, karya tambaya, duk mutumin da ake so a kai shi ƙasa, komai girmansa, komai muƙaminsa, komai izzarsa, komai ɗaukakarsa, ko jifa baya kama shi jama'a, a je Allah kiyaye. Manzilan nasara manzila ce da ake mummunan aiki a cikinta, Allah kiyaye. Allah kiyaye. Sannan sai manzila ta tara, ɗarfa, ita ma mun faɗe ta, ka je ka duba rana take. Ita kuma ba a son a fara sabon aiki, ita ma duk wani abu aiki na alheri a ciki ba a so, ba a shiga wajen mai mulki. In kana so mai mulki ya baka wani abu na alfarma, ba a so. Duk abin da aka yi a ciki sunansa nahisi. In aure aka yi a ciki, auren nahisi ne, ko da mai kyau ne kuwa sai ka ga nahisanci yana shigowa ciki. In dai aka yi aure a cikin manzilar ɗarfa, ko auren mai kyau ne, ko da an buga gidan kaza, gidan kaza, an bi taurari kaza, insha Allah sai kaga auren yana da ɗan tangarɗa a ciki. Don haka a kiyaye, a kula da lokacin da za a ringa yin aure, mun faɗa duk a baya. Sannan sai jabha, a ka je ka lalabe ta ƙarfe take kama, ita kuma ana so a aikin alheri. Duk aikin da za a yi ƙarshen sa i kyau, a yi shi a cikin manzilar jabha. Duk aikin da ake so a yi shi ƙarshen sa yayi kyau. In gini kake so kamar ka gama ginin, ka fara a cikin manzilar jabha, ma'ana ƙarshen ginin in Allah da sai an gama shi ba tare da wani ɓata lokaci ba. In aure ake, in tambaya kuɗin, in tambayar aure ake so, in fara zuwa wajen zance yarinya ake so, a yi shi a manzilar jabha, kuma ka je ka lalube ta a cikin watan da muka faɗa, a wata rana take kamawa, sai ka je, sai ka riƙe lokacin ka je ka aikin da za ka yi. Sannan zuwa wajen mai mulki, ka miƙa mai takarda a sa ma hannu ko waye, in Allah da ka je a cikin manzilar jabha, in dai an yi ido huɗu da takardar, in sa hannu ne za a sa, in wani abu ake buƙata sai an saurare ka da izinin Allah, in Allah ya yarda. Sannan sai manzilar Harsan, ita ma za mu faɗe ta, ana so a sa sabon kaya, ana so a shiga wajen mai mulki, ana so a yi safara kasuwanci daga gari zuwa gari, ana so a yi shuka, kai duk wannan aka haifa, wa man walada fihi kana mahabuban inda nasi. Wato duk mutumin da aka haifa ma sai ya zama maɗaukaki a cikin mutane, ko bai da kuɗi ya zama mai soyayya. Ma'ana in ana so a samu wani abu da zai ja hankalin mutane, to za a iya yin sa a cikin manzilar ainihin, wato ainihin wace ce, wato Harsan. Sannan sai Ikilil a gurguje, a ita kuma ba a so a yi aure, ita ma ba a so a sa sabon kaya, ba a shiga wajen mai mulki, ba a yin shuka, ba a, in aka shuka a ciki shi ma abun ba zai cika ba, duk abin da ake so shi ma abun ba zai ba, ita ma a kiyaye ta, Ikilil kenan. Sannan sai Nu'a'im, ita kuma na so a yi aikin soyayya, aikin farin jini, aikin ɗaukaka, aikin karɓo a wajen mutane. Ana so in mutum zai yi waƙa ya sa ta a cikin manzilar jabha, wato a cikin Nu'a'im. Idan wa'azi zai yi, wa'azin ya ɗaukaka, in waƙa ce ta trending, idan wani abu zai yi ya ɗaukaka, in kaza kaza ne, abin duniya ta sani, duniya ta san shi, a yi shi a cikin manzilar Nu'a'im. Ka je ka duba wace rana take fara aiki, ita kam tana nan. Sannan sai Bulda, manzilar Burda, ana yin kiranye, ana yin wannan kare tambaya, kasuwanci, a duk wannan ba a so a yi shi, ba a so a fara a cikin manzilar Bulda. Sannan ya fara muƙaddam, ana so a fara gini, ana so a cika duk wani abu da zai cika, shi ma ana iya neman aure, ana kaza. To akwai manzila Baɗin Hud, ita kuma ita ce ta 10 da za mu faɗa, ita ce ta ƙarshe. Wato ana so ita kuma duk wani aikin alheri ko menene, in dai na alheri ne, a yi shi a cikin kan ma ka ce da kaza da kaza ko menene. Baɗin Hud kenan, ita ce uwarsu, daga jabha sai Baɗin Hud, ita ce kamar mamansu haka, ita ce ta ƙarshe. Wato duk wani aikin alheri ana so a yi ta in wata ya ga ciki, ka je ka duba gani wace rana take aiki, ko aure ko zuwa menene menene menene, duka duk abin da ake so na alheri a je a yi a cikin wannan manzila. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum, sai sati mai zuwa insha Allahu, mun baku lafiya.